Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin kace ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa tsoffin abokan neman takarar shugabancin Amurka na jam'iyyar Republican sun haɗa kai tare da nuna goyon bayansu ga Donald Trump. Ƙungiyar IS ta ɗauki nauyin kai harin masallacin Oman da ya sanadiyar mutuwar mutum shida da jikkata wasu 30 ranar Litinin. A Najeriya, 'yan arewa mazauna garin Ababu na jihar Delta sun koka kan wa'adin kwana 4 da ake zargin masu garin sun basu.
Sun ce dole ne sai mun bar garin su. To kuma wani ƙarshen ta ma baya da kuɗin mota da za shi je shiga mota zuwa an ma arewa ta kama shi ta je arewa ɗin. Wasu ba su samun ma kuɗin da suke cin abinci, balle su samu kuɗin mota da za su barin gari.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta sanar da mutuwar dubban dabbobi sakamakon matsalar ƙarancin abinci.
Inda akwai ciyawa, inda akwai ruwa, inda dabbobi suna samu su rayu, duka inda damana ta lalace cikin shadi suke shiga. To cikin shadi yanzu bata shigowa da bene, to ba sa barin dabbobi suna shiga.
To amma kafin waɗannan da masu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Yayin da aka shiga rana ta biyu na gagarumin taron jam'iyyar Republican, tsoffin abokan neman takarar shugabancin Amurka na jam'iyyar Republican sun nuna goyon bayan su ga ɗan takarar shugaban ƙasa da jam'iyyar Donald Trump. Sun riƙa yaba da kuɗa Trump akan manufofinsa na tattalin arziki da bin doka da oda da kuma musamman kan baƙi ko kuma shigi da fice. Shahararriyar 'yar kasuwar nan kuma tsohuwar jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley ta ce a lokacin mulkin Obama, shugaba Putin ya mamaye Crimea, haka kuma ya sake mamaye Ukraine a lokacin mulkin Joe Biden.
But when Donald Trump was president, no invasions, no wars. That was no accident.
Ta ce amma lokacin mulkin Donald Trump babu mamaya, babu yaƙe-yaƙe, saboda Putin ya san Donald Trump baya da wasa. Jami'an tsaron Amurka sun ce an ƙara bawa Mr. Trump kariya bayan da hukumomi suka gano cewa Iran na yunƙurin kashe shi. Sai dai sun jaddada cewa babu wata alaƙa tsakanin zargin Iran ɗin da kuma ƙoƙarin halaka tsohon shugaban Amurka da aka yi ranar Asabar. Ana ganin cewa Iran na son ɗaukar fansa kan Mr. Trump kan kisan da aka yi wa Qasim Soleimani shekaru 4 da suka gabata, kwamandan dakarun juyin juya halin musulunci na Iran ɗin. Kafofin yada labaran Amurka sun ba da rahoton cewa shugaba Biden na tunanin goyon bayan wasu sauye-sauye ga kotun kolin Amurka, ciki har da kawo ƙarshen naɗe-naɗen mukamai na dindindin. Shugaba Biden ɗin ya yi jinkirin ɗaukar wannan matakin kawo sauye-sauyen saboda irin wannan yunkurin ba lallai ne yi nasarar tsallake majalisar da ke ɗauke da 'yan majalisar jam'iyyu daban-daban ba. Fadar White House dai ta ƙi cewa komai kan batun. Uku daga cikin shugabannin kotun tsohon shugaban ƙasar ne Donald Trump ya naɗa su, kuma su ne suka gabatar da jerin hukunce-hukunce kan gwamnatin Biden ɗin da suka hada da dokar ma'aikatan gwamnati da dokar bindiga da bashin karatu da shari'ar Trump ɗin. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan BBC. Jagororin jam'iyyar adawa a Bangladesh sun zargi hukumomin ƙasar da kai samami a ofishin jam'iyyar BNP domin ƙoƙarin harzuka masu zanga-zangar nuna adawa da tsare-tsaren gwamnati. Samamen na zuwa ne yayin da ake ci gaba da zanga-zangar da ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutum shida.
Earlier on Tuesday, her government ordered all schools, colleges and universities.
Wakilin BBC kenan yake cewa gwamnati ta ba da umarnin rufe dukkan makarantu da jami'o'i har sai baba ta gani. 'Yan sandar da suka kai samame sun ce sun samu bam ɗin fetur da sanduna a hedikwatar jam'iyyar BNP ɗin, sun kuma kama mutum bakwai. Jam'iyyar dai ta BNP ta zargi 'yan sandan da cin zarafin 'ya'yanta. Ƙungiyar IS ta ɗauki nauyin kai harin masallacin Oman da ya sanadiyar mutuwar mutum shida da jikkata wasu 30 a ranar Litinin. 'Yan ƙungiyar uku ne suka rasu a wajen kai harin.
Attack on the Shiite mosque took place on Ashura, the day on which.
Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyar ta kai hari ne a masallacin 'yan Shi'a a ranar Ashura, wato ranar da suke taron tunawa da kisan da aka yi wa ɗaya daga cikin jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harin da ya haifar da fargabar sake samun wasu sabbin hare-haren ƙungiyar a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su.
Tsoffin abokan neman takarar shugabancin Amurka na jam'iyyar Republican sun haɗa kai tare da nuna goyon bayan su ga Donald Trump, wanda ya samu takarar a dare na biyu na babban taron jam'iyyar. Tsoffin abokan hamayyar sun riƙa yabawa da kuɗa Trump akan manufofinsa na tattalin arziki da bin doka da oda, da kuma musamman kan baƙi ko shige da fice. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Tsofaffin abokan hamayya na neman yi wa jam'iyyar Republican ɗin takarar shugaban ƙasa a zaɓen watan Nuwamba waɗanda Donald Trump ya kayar da su sun zubar da makamansu, inda ɗaya bayan ɗaya suka riƙa fita fage a daren da ya kasance na biyu daga cikin kwana 4 da za a shafe ana wannan babban taro, suna koda tsohon abokin hamayyar tasu wanda a yanzu ya samu zama gwanin da zai wa jam'iyyar takara. Daga wajen da yake zaune da ke sama da dandamalin taron, Trump, wanda ya tsallake rijiya da baya daga yunkurin hallaka shi da wani ɗan bindiga ya yi ranar Asabar, ya riƙa murmushi jifa-jifa yayin da yake kallon tsofaffin abokan hamayyar tasa Nikki Haley, tsohuwar jakadiyar Amurka Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda sai da tafiya ta yi tafiya ta zubar da makamanta daga takarar, da Ron DeSantis da kuma ɗan kasuwa Vivek Ramaswamy, suna tabbatar masa da cikakken goyon baya ga takarar tasa. Nikki Haley, matar da a baya a lokacin fafutukar neman takarar ta ce ƙarin shekaru 4 na Trump zai haddasa hatsaniya, sai ga ta kuma a Talatan nan tana bayyana saɓanin kalaman, inda take dangantawa da abin da ta kira barazana ga 'yancin Amurka daga shugabancin Democrat, tana cewa manufofin Trump za su tabbatar da zaman Amurka lafiya cikin tsaro, kamar yadda ta ce yayi a baya. Ta ce Trump ne da kansa ya buƙaci ta yi jawabi a gangamin na Milwaukee da zummar haɗin kai. Shi ma ɗan kasuwa Vivek Ramaswamy, wanda bai ja da takarar kamar Haley ba, ya tabbatar da goyon bayansa ga Trump tare da haɗin kai.
It means the people who we elect to run the government ought to be the ones who actually run the government, not unelected bureaucrats in the deep state.
Ya ce, hakan na nufin mutanen da muka zaɓa su tafiyar da gwamnati, ba wasu ƙwararru da ba a zaɓa ba a ƙasa. Wannan ba tunani ba ne na baƙaƙe ko farare.
These are not black ideas or white ideas.
A ƙarshen daren da an bayar da fifiko kan batun manufofin jam'iyyar ta Republican na yaƙin neman zaɓe da suka haɗa da batun tsallakawar baƙi iyakar Amurkar da yaƙi da aikata miyagun laifuka da kuma uwa uba kayar da shugaba Biden a babban zaɓen na watan Nuwamba.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To muna kama ku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Dokokin Najeriya ta ce nan ba da jimawa ba za ta fara wani aiki na ƙoƙarin mayar da nauyin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi ƙarƙashin kulawar hukumar zaɓe ta ƙasar mai zaman kanta, wato INEC. Wannan da ya biyo bayan hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke na amincewa da ba ƙananan hukumomi cikakken 'yancin su. Buhari Muhammad Fage ya mana duba kan wannan lamari, ga kuma rahotonsa.
Shugaban kwamitin Majalisar Dattawan ƙasar mai kula da aikace-aikace na musamman, Sanata Sunday Karimi, shi ne ya sanar da cewa nan ba da jimawa ba majalisun biyu na tarayya za su yi aikin tabbatar da an mayar da alhakin zaɓukan ƙananan hukumomi hannun hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC. A cikin wata hira da manema labarai a babban birnin ƙasar Abuja kan hukuncin na kotun koli, Sanata Karimi ya yi kira da 'yan Najeriya da su samu nutsuwa cewa majalisun dokoki za su yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da gwamnatocin jihohi sun yi aiki da wannan hukunci. Bugu da ƙari kuma, in ji shi, majalisun biyu za su ɗauki nauyin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyara domin warware duk wasu batutuwa da za su iya jawo wata takaddama wajen baiwa ƙananan hukumomi cikakken 'yancinsu. Honorable Sada Soli Jibiya ɗan majalisar wakilan ƙasar ne, kuma na tambaye shi ko menene ra'ayinsa kan wannan shiri.
To, ni ra'ayina duk abin da zai inganta demokradiyya shine ra'ayina. Idan ra'ayin duk jama'a ya daidaita a cewa a maida maganan zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi ya koma a hurumin hukumar zaɓe ta ƙasa. Idan haka ne ya fi mana alheri, ni ina amanna da shi.
Akwai wani alfanu da za a iya samu da za a dawo da ƙananan hukumomi zaɓen su ya kasance ƙarƙashin hukumar zaɓe INEC?
Eh, akwai alfanu don duka zaɓen ya zama bai ɗaya. Amma ya kamata ka san abubuwan nan duk yadda mutane suke ganin shi, wai ko cewa za a ƙwace tahiyar da al'amura na ƙananan hukumomi daga gwamnatocin jihohi, bai yiwuwa. Gwamna yana da ƙarfi ƙwarai da gaske da za a ce ƙaramar hukuma ko da an bata kashin cin kanta, gwamna bai da wani hurumi a kanta.
Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya ce akwai matakai aƙalla guda uku da ba za su bari wannan al'amari ya faru yadda ake buƙata ba.
Abu ne mai wahalar yiwuwa, zai kai ga canza tsarin mulki.
Wanda kuma irin wannan gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba, wanda in ba sa'a aka ci ba in ya zo ga jihohi domin su tabbatar da goyon bayansu ko rashin goyon bayansu, to a nan gwamnoni za su yi ƙoƙari su daƙile wannan ƙoƙari na canji. Sannan kuma abu na biyu ma wahalarsa shine cewa a yanzu hukumar zaɓe ta ƙasa aiki ya mata yawa, domin har yanzu ita kanta ta kasa gudanar da aikinta a sahihance kuma ba tare da wani matsaloli ba. Da haka idan aka ɗauki zaɓen ƙananan hukumomi aka ƙara musu, zai zamanto shafcin gizo ne. Sannan kuma abu na uku shine irin kuɗaɗen da za a kashe wajen mai da shi zuwa ga hukumar da zaɓe ta tarayya.
Wasu masana a Najeriya na ganin idan za a iya inganta hukumomin zaɓe a mataki na jihohi, za su iya gudanar da ayyukansu na zaɓe kamar yadda ya kamata. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yau dai muna Najeriya, inda yanzu haka hankalin al'ummar arewacin ƙasar mazauna garin Abavo na jihar Delta yake tashe sakamakon wa'adin kwana 4 da ake zargin masu garin sun ba su akan su bar garin tun daga ranar Litinin da ta gabata har zuwa gobe Alhamis. Bisa zargin wasu daga cikin arewar mazauna garin na Abavo suna da hannu a sace-sacen mutane don neman kuɗin fansa, zargin da shugabannin arewan suka musanta. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wa'adin kwanaki hudun da aka ba 'yan arewa mazauna garin na Abavo a yankin karamar hukumar Ika ta Kudu na jihar Delta, wanda ke karewa a gobe Alhamis, ya dama musu lissafi, a cewar sarkin Hausawan garin Usman Alasan.
Sun ce dole ne sai mun bar garin su. To kuma wani ƙarshen ta ma baya da kuɗin mota da za shi je shiga mota zuwa an ma arewa ta kama shi ta je arewa ɗin. Wasu ba su samun ma kuɗin da suke cin abinci balle har su samu kuɗin mota da za su barin gari. Sun ba mu kwana 4 a ranar Litinin magana ta zaka gare mu. Mun shiga kwana 3, sauran kwana 1 rage yanzu sun ce mu kwashe da namu da namu. To shine abin ya zama muna babbar damuwa saboda muna tare da iyalanmu, akwai ƙananan yara, akwai sauran littijin ne. Kuma Hausawan da a garin nan akalla mun kai sama da mutum 200. Muna sana'ar latronics, wasu na sana'ar fawa, wasu na sayar da kayan abinci, gero, shinkafa, wake, wasu lebarori ne.
To wa shaida maku wannan sanarwa ta cewa ku kwashe kayan ku ku bar garin Abavo?
Magana ta zo daga fadar sarki, yaron sarki ya zo ya gaya mana.
To kun bi sawun dalilin hakan?
Mun je can fadar sarkin muna neman shi mana bayani, to shi ne suka shaida mana suka ce wai garin su ana kinafe, ɗaukan mutanen su ana neman kuɗin fansa, shine damuwar su. Wai suna zargi wai mutanen mu.
To an taɓa samun wani daga cikin ku da aikata hakan?
Tabban ni dai a matsayina sarkin Hausawa ko guda ba a taɓa kamuwa ba haushe ni dai a kawo gabana ba a ce ya musu abin da bai kamata ba aikin asha.
To tun yaushe ku al'ummar arewacin Najeriya ke zaune a wannan gari na Abavo?
Mun kai shekara 30 muna zama garin nan. Wasu Sakkwatawa ne, wasu Kanawa, wasu Katsinawa ne, wasu 'yan Taraba ne. Muna ta harkokin muna jin daɗi sai ga wannan nan abin kawai ya zo mana baka ta.
Malam Aliyu Yahaya, babban limamin garin na Abavo a jihar Delta, ya ce suna nan suna bin matakan da suka kamata dangane da wannan wa'adi da aka ɗeba masu.
Muna nan muna kwantar ma al'umma mu da hankulansu, muna cewa su bi a hankali, su bi kuma duk hanyoyin da ya kamata na lumana ta yadda za mu kai ga samun nasarar abin. Har kullum kuma mun ce su ta addu'o'i, domin mun riga mun san cewa kowane ɗan Najeriya yana da ainihin izini da dama ya zauna a kowane ƙasa yake so a faɗin Najeriya cikin lumana da kwanciyar hankali da zaman lafiya da bin doka da oda.
Chief Odiji Yusuf wani ɗan majalisar masarautar garin na Abavo ne, ya kuma tabbatar wa BBC wannan mataki na ba 'yan arewa wa'adin tashi.
It's because of the rampant kidnapping in the community. It's a security issue.
An ɗauki matakin ne saboda yawaitar sace-sacen mutane don neman kuɗin fansa, amma mu bar maganar a iya nan sai wani lokaci.
In another time.
Yayin da muka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Delta, DSP Bright Edafe, ya ce ba shi da labarin wa'adin da aka ba 'yan arewa su bar garin na Abavo, amma ya ce ya san babu wani mutum da doka ta ba izinin ya tayar da wata al'umma ta irin wannan hanya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Masu haƙar ma'adanai a Najeriya sun bayyana damuwa game da wasu sauye-sauye da ma'aikatar bunƙasa harkar ma'adanan ƙasar ta yi akan kuɗin lasisi da sauran wasu haraje-haraje da ta bullo da su.
Akwai kuɗaɗe wanda aka ƙaƙƙara akan sa application da sauran wasu abubuwa. Wasu za ka ga an ƙara mana kashi 50%, wanda yake duk duniya ba inda ake yin haka. A duk duniya yanzu masu aikin ma'adani ire-iren mu jayo mu aka yi a tallafa mana. Amma gwamnatin Najeriya ba wani tallafin da ake bamu.
To sai a kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan. Yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'a ta Kabir Rankaci ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin muna tafe da labarin wasanni. To madalla, yanzu kuma bari shirin ya nufi jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta ce dubban dabbobi ne suka mutu a sassan ƙasar sakamakon matsalar ƙarancin abincin dabbobi da ake fama da ita a ƙasar da kuma matsaloli masu nasaba da yunwa. Ma'aikatar kula da kiwon dabbobi ta ƙasar ta ce an samu ƙarancin abincin dabbobin ne a bana sakamakon fari da kuma gobarar daji, lamarin da ya jefa makiyaya sama da miliyan 2.5 cikin garari. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Matsalar ta mace-macen dabbobi ta ta'azzara ne daga watan Afrilun wannan shekara. Ma'aikatar kula da harkokin kiwo ta ƙasa ta ce akwai gibi na sama da tan miliyan 18 na ciyawa ga dabbobi a bana. Wannan kau sakamako ne na rashin samun isasshiyar ciyawa a damanar da ta gabata da kuma yadda jerin gobarar daji 63 da aka fuskanta ta laƙume ekoki sama da 100,000 na ciyawa. Malam Abdu Naino Gajango na ƙungiyar manoma da makiyaya na yankin Difa ya ce ƙarin matsalar kuma inda abinci yake matsalar tsaro ta hana zuwa.
Inda akwai ciyawa, inda akwai ruwa, inda dabbobi suna samu su rayu, ga ruwa ga ciyawa, amma a lokacin da muke ciki wannan rashin kwanciyar hankali ya hana. Cikin Lake Chad, in ka ɗauki sauran jihohi waɗanda suke kusa na ma Niger na sauran ma ƙasashe duka wanda suke maƙwabtaka, duka in damana ta lalace cikin shadi suke shiga. To cikin shadi yanzu bata shigowa. Kenan kana kallo inda dabban kai ke ciwo baka iya zuwa. Kenan dole a samu matsala, dabbobi su mutu akan yunwa. Wani lokaci duka in mun samu matsala za mu fita mu tafi ƙasashe. Mu tafi ƙasashe kamar Benin. Tun da aka samu tashin hankalin nan da ma rashin kwanciyar hankali da ma rikicin da aka samu tsakani da Benin a bisa kan kiwo, to ba sa barin dabbobi suna shiga. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne. In ka ɗauki dabbobi suna shiga Mali, yanzu babu shiga Mali, Mali ba ta tafiwa.
Ma'aikatar kula da kiwo ta ƙasa ta ce manoman sun ɗan fara samun sa'ida a sakamakon saukar ruwan sama a damanar bana. Sai dai ita ba ta zo da iftila'in ambaliyar ruwa wacce ta hallaka dabbobi kusan 10,000 ya zuwa yanzu. A jihar Maradi, musamman a yankunan Bermo, Gidan Rumji da Kwara da kuma Madarin Fa, kiwo na cikin wani hali. Sai dai gwamnati ta sanar da fara ɗaukar matakan tallafawa makiyaya tare da yin shelar neman agaji daga ƙungiyoyi da ƙasashe a nan Nijar. Lawali Habu Musa na gamayyar ƙungiyoyin farar hula a Maraɗin shawara ya ba da ta a sako waɗanda abin ya shafa cikin lamarin domin ɗaukar wasu matakai.
Yau in kuka ɗauki kama ƙungiyoyi na manoma gaba ɗaya kenan da makiyaya ciki, kullum muka yi irin tarurruka muna ba da shawara da sarushe na gwamnati. Ba a yin abu dan mutum a ce ba shi ciki saboda bin sai da ƙafa. Akwai buƙata a ce suna nan saboda daga cikinsu akwai wanda kusan duk in kuka tambaye su ƙididdiga na buƙatun suna iya baku su kai tsaye. To kun ga irin wannan su ne kullum muke ba da shawara ya kasance suna cikin irin duka wani sarushi ko in ce wani gungu ko ƙungiya na gwamnati mai kula da wannan fanninnikan.
Karancin albarkacin noma da kiwo ya haifar da tashin farashin kayayyakin masarufi kamar hatsi da sauransu da kuma cimakar dabbobi. Baya ga wannan annoba, gobarar daji ta tilastawa makiyayan yin tafiya kudu ba tare da ɓata lokaci ba don neman abinci da ya rage na amfanin gona, lamarin da ya kawo cikas ga zaman lahiya tsakanin al'ummomi daban-daban.
Cima'ila Isufu da rahoton da ta haɗa mana. An kammala taron ministocin kiwon lafiya da na kuɗi na wasu ƙasashe 10 na Afirka da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke tallafawa ta ɓangaren kiwon lafiya suka shirya.
Taron na birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast na da zimmar yin waiwaye tsakanin ƙasashen mahalarta taron da kuma ƙungiyar Gavi mai tallafawa ƙasashen wajen samar da alluran rigakafi a cikin sauƙi. Dr. Idris Baba daga UNICEF a Najeriya na ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Ƙungiyar duniya take ba wa ƙasashen tallafin allurar rigakafi ta Gavi, ta gayyaci ministocin kiwon lafiya da na kuɗi na wasu ƙasashe guda 10 ɗin take tallafa musu da wannan magani na rigakafi. Ta tattauna da su ne game da yarjejeniyar aka cimma dama na yadda za a kowanne ta tsaya da kafanta na biyan kuɗin allurar na rigakafi. A yanzu halin da ake ciki, ita wannan ƙungiya ta Gavi da waɗannan ƙasashe wanda ya haɗa da Najeriya suna haɗaka da suke na kawo wani kuɗi a haɗa a sai maganunan rigakafin yara na ƙasa, wasu daga cikin maganuwan, ba duka amma wasu daga ciki. To a hankali dama akwai jadawali da aka cimma na cewa waɗannan ƙasashen da suke wannan taron wajen ƙasashe 10 za su fita daga cikin wannan haɗaka da ake yi, fara biyan kuɗin gaba ɗaya wa kansu. Wasu suna da ƙudurin shekara 3 nan gaba, wasu shekara 5 nan gaba. A kuma duba a ga ko akwai wasu matsaloli da ƙasashen ke fuskanta, su kuma ƙara juna ilimi ne da kowanne su cimma da haka dan a samu a cimma wannan ƙuduri na zama kowanne ƙasa da zaman ta zanta ta tsaya da kafafunta na biyan kuɗin ta na rigakafi.
Wani irin allurai ne ita Gabin na rigakafi wanda take haɗin gwiwa da ƙasashen tana ɗaukar nauyinsu?
Wato waɗannan sun haɗa da waɗanda ake kiran su rigakafin yau da kullum na ƙasashe, wanda ya haɗa da kamar su polio na tarin fuka ko tarin lala, ya haɗa da na cutan bakon dauro, su yellow fever ɗin nan, ciwon kansa na mahaifa. Waɗannan suna daga cikin waɗanda Gavi ɗin take tallafawa.
Me ake la'akari da shi da za a cewa kamar ƙasashen sun hita daga samun wannan taimako na Gavi sai dai su biya kuɗi da kansu?
Ita wannan Gavi tana la'akari ne da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, wato akwai wanda suke kira GNI, wato iya ƙarfin tattalin arzikin wannan ƙasar shi suke la'akari da shi. Don yawancin ƙasashen ka kula da su zaka su ƙasashe ne masu tasowa da kuma marasa ƙarfi sosai, da haka su ake tallafawa. Da haka idan ƙarfin tattalin arzikin ku na ƙaruwa, ana iya ganin cewa za ku iya biya wa kanku. Da haka shine abin da ake la'akari da shi, ga cewa ko kun cancanci a cigaba da tallafa muku ko kuma a bar ku haka nan ku cigaba da biya wa kanku.
Kamar yana iya ƙasa ta hita daga cikin rukunin ƙasashen da Gavi ke tallafa ma kuma daga baya ta sake dawowa cikin wannan rukuni?
Eh, ana iya samun haka. Akwai wasu ƙasashen da hakan ya same su, waɗanda kamar da sun fita saboda sun samu kuma sai Allah ya jarabce su da kamar a ce yaƙi ne, yunwa ko wani abu haka nan da ya zo musu na bazata, Allah ya kawo ƙarshen ƙarfin tattalin arzikin, suna iya dawowa. Akwai su haka, hakan ɗin ka iya faruwa ƙwarai kuwa.
Wannan taro me ya cimma a ƙarshe?
Taro ya cimma cewa duk waɗannan ƙasashe guda 10 da suka taru sun yadda da cewa lallai tallafin da Gavi take ba su ya amfane su, kuma sun yadda da cewa dole ne su ci gaba da ƙarfafa wa junansu gwiwa don a tabbatar da duk yaro da ke raye a duniyan nan ya samu wannan rigakafi da yadda yake buƙata, kuma sun yadda cewa suna buƙatar su tsaya da ƙafafun nasu don su biya wa kansu kuɗaɗen su na wannan magani. Amma sun ɗan ƙara neman wasu 'yan taimako daga Gavi ɗin na ƙara diba dalilin da sa ake cewa mutum ya fita ɗin.
Dr. Idris Baba, jami'in UNICEF a Najeriya. A yayin da ake dab da kammala jigilar mahajjata daga ƙasar Saudiya zuwa ƙasashen su, ƙwararru a fagen aikin hajji na ci gaba da tsokaci kan ibtila'in tsananin zafi da aka yi fama da shi a ƙasar mai tsarki da kuma mace-macen da ya haddasa ga alhazan. Hukumomin Saudiya dai sun ce alhazai kimanin 1,300 ne suka riga mu gidan gaskiya sanadin zafin na bana. Yayin wata zanta da Muktar Adamu Bawa, tsohon shugaban hukumar alhazai ta Najeriya Barista Abdullahi Muktar ya ce kalubalen da ake fuskanta bana na nuni da cewa sai hukumomi sun ƙara ɗaukar matakai a shirye-shiryen da suke yi tun daga gida domin kare rayuka da lafiyar alhazansu.
Mutanen nan da suka rasu, bincike ya nuna cewa kashi 83 daga cikinsu alhazai ne da suka je ba bisa hanya ta ka'ida ba, waɗanda yake ba su da shemar da za su zauna mai sanyaya wuri, ba su kuma da motocin da zai ɗauke su ya kai su wuraren ibada kamar daga Makka zuwa Muna zuwa Arafa zuwa Muzdalifa, a sake dawowa zuwa Mina zuwa wurin jifa. To wayannan na tabbatar da cewa zai ƙara buɗe idon gwamnatin Saudiya da kuma gwamnatocin ƙasashe da suke zuwa aikin hajji akan ɗaukan mataki na rigakafi.
Amma tun farko su kamar hukumomin Saudiya kamar ba su yi hasashe ba ne ba game da irin wannan yanayi da za a iya fuskanta.
A hukumomin Saudiya sun yi hasashe, kuma duk wanda yake bibiyan al'amura na aikin hajji da umra za ka samu cewa suna yawan fitar da sanarwa.
Cewa hajjin bana za a samu zafi, don haka suna gargaɗi alhazai su ɗauki mataki na kauce ma shiga rana, na yawan shan ruwa, na amfani da lema, na zama a wurare masu sanyi, na yawa watsa ma kansu ruwa. Kuma har shi yasa ma za ka samu cewa gwamnatin Saudiya ɗin ta ƙara irin fankoki da ke sanyaya wuri wanda ke fitar da ruwa a masallacin haramin Makka, a masallacin haramin Madina, a wuraren ibada na mashair, duk an ɗauki waɗannan matakai ɗin. To amma ina ganin cewa mace-macen ya faru ne sakamakon mutanen da suke tafiya a ƙasa da kuma waɗanda suke ba su da inda za su zauna. To kaga wannan wani abu ne da su waɗanda abin ya shafa, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadar su. Inda mutum ya tafi aikin hajji shi ta ka'ida kuma ya bi hanyoyin da gwamnati ce a bi, akwai hanyoyi na kafa ko daga Mina zuwa Arafa, daga Arafa zuwa Muzdalifa, daga Muzdalifa zuwa Mina, akwai hanyoyi na ƙasa da ake bi, aka yi domin mutane su bi. Kuma hanyoyin nan na ƙasa za ka samu an sa na'urorin da ke sanyaya yanayi. To amma wannan alhazan ba sa yadda su bi wannan hanya saboda tsoron kamu. Wannan wani abu ne da kuma malamai sai sun shigo, hukumomin alhazai na ƙasashe sai sun tashi tsaye wajen ilmantarwa. Ko kashi 20 ɗin da kashi 17 da suka rasu wanda suka tafi ta hanyar ka'ida, su ma za ka samu cewa ajali ya zo, ba yadda za a yi, amma har wa yau akwai sakaci na matakan da ya kamata a ɗauka da ba a ɗauke su ba.
Waɗanne irin matakai?
Misali na ganin cewa an hana mutane shiga cikin wannan rana ta je amfani da jagororin alhazai. To amma za ka samu wasu cewa suna ganin cewa burgewa ne da ko kuma nuna jajircewa ne mutum ya bayan bar shemarsa da akwai na'urar da ke sanyaya wuri ya ce maka shi yana son sai ya je ya hau dutsen Arfa.
Barista Abdullahi Muktar kenan, tsohon shugaban hukumar alhazai ta Najeriya. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Tsohon mai tsaron bayan tawagar Ingila Jamie Carragher ya ce zai yi wuya a samu wanda zai mai kwazon da Gareth Southgate nan kusa. Southgate ya ajiye aikin kocin Ingila a jiya bayan da aka kammala gasar kofin nahiyar Turai a Jamus, wanda Spaniya ta lashe bayan cin Ingila 2-1 ranar Lahadi. Kocin ya kai Ingila a wasan ƙarshe karo biyu a jere a Euro da zuwa dab da ƙarshe da kwata final a gasar kofin duniya a kaka takwas da ya yi. To sai dai tsohon mai tsaron bayan Manchester City Nedum Onuoha ya ce duk wanda aka baiwa aikin zai samu tawagar cikin sauƙi wadda take da tarin matasa fitattu kuma zakakurai.
He's one of the longest serving managers in sort of national team competition currently.
Shine kocin da ya fi daɗewa a jan ragamar tawagar a gasar Turai a yanzu haka.
And the stuff that he's done, I think, in the grand scheme of like England's history, he's been quite impressive.
Idan ka duba abubuwan da ya yi, za ka ce ya taka rawar gani da Ingila ta ƙara yin fice, kuma tawagar tana da matasa masu ƙwarewa da gogewa.
Obviously, a little bit to the online, but I think also if you watch the today, that team.
Magoya bayan Real Madrid 80,000 ne suka wakilin Mbappe lale marhaban a lokacin da aka gabatar da shi a jiya Santiago Bernabeu a matakin sabon dan wasa. Mbappe, kyaftin ɗin tawagar Faransa, ya ce mafarkinsa ne tun yana ƙarami ya tabbata da zai buga wa Real Madrid ta maula. Mai shekara 25 ya amince da kunshin yarjejeniyar kaka 5 a watan Yuli, bayan da kwantiragin sai ya kare a Paris Saint-Germain a ƙarshen watan Yuni. Arsenal ta ƙi sallama ta yadda Fulham ta yi domin sayan ɗan wasan ta Smith Rowe. Fulham ta daɗe tana son ɗaukar ɗan wasan mai shekara 23 wanda ya buga wa tawagar Ingila karawa uku. Arsenal za ta sayar da Smith Rowe ne kare idan ta ga za ta amfana da cinikin, amma ta ce ba za ta matsa masa sai ta siyar da shi ba. A gasar ƙwallon golf ranar Alhamis ne za a fara babbar gasar ƙwallon golf karo na 152 a Royal Troon na Scotland. Justin Leonard ya taɓa lashe gasar 1997, yana kuma cikin waɗanda za su yi tatabarza a bana. Tiger Woods yana cikin waɗanda za su gwada sa'a a gasar ta bana, wanda ya sanar cewa har yanzu bai tsara lokacin da zai ritaya daga wasan ba.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To ma saurare, duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai dai kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin gabaki ɗaya a shafinmu na bbchausa.com ko kuma ku karanta labaran da muka wallafa muku, inda babban labarin da ke shafin namu ke cewa ko shinkafar da gwamnati za ta raba wa talakawa za ta rage raɗaɗin yunwa a Najeriya.
Yanzu a madadin Muhammad Annur Muhammad wanda ya haɗa shirin da Ahmed Wakili wanda ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.